Ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanne dabbobin ne? Alhudatu, masu kaɗa su, li'isina ga raƙumanmu. Li'isina ga raƙumanmu. A nan Malam kaga akwai wani gari Isa. Ka taɓa zuwa Isa? In an yi magana ka ce mai suna Dabo, kai ka san kaza, ka san kaza. Bai taɓa zuwa Isa, Malam Muhammadu. Ka gani? Har na kusa da shi Baba Misu bai taɓa zuwa Isa ba. A to shikenan, to na yarda shikenan. To Isa, Malam Muhammadu, garin Isa, Goburawa lokacin daular Gobir waccan tun kamun shi Usman, tun kamun Bawa Jangwarzo. Bawa Jangwarzo shine sarkin Gobir na 55. Eh, sarkin Gobir na 55 ne shi. To garin Isa yana daga cikin inda suke da sarkin Gobir. Akwai sarkin Gobir na Isa, sarkin Gobir na Gwadabawa, sarkin Gobir na Alƙalawa, sarkin Gobir na Madawa, duk ga suna. To garin Isan an samo ne saboda wani sarkin Gobir da aka yi a baya, na manta sunan shi gaskiya, ba zan iya tunawa ba, amma shine sarkin Gobir na 19. Wannan sarkin Gobir ɗin an ce shine ya kawo musulunci ƙasar Hausa. To shi wannan sarkin Gobir ɗin shi ya kafa garin Isa domin a ringa kai raƙuma gawurtattu lafiyayyu a aje su a can. Ma'ana in zai maka kyautar raƙumi sai a ce aje Isa a ɗauko. To kaman a ce ne za a baka mota a ce aje kamfanin Marsandi. Ka san ai an baka motar da ta kai mota ko? To daga nan ne aka samu sunan Isa ɗin. Li Isa na, ma'ana Isa na shine raƙuman mu. Raƙumi wanda ya iya tafiya, ya gwanance a tafiya kuma yake da lafiya. To shine ake kira Isa da Larabci. An gane Hausa? Shi yasa aka kafa wannan garin na Isa na. Ka san da yawan mutane irin wannan magana wai in ka faɗa sai ya zama wani abu. Dan me zaka ce Goburawa har suna ma da wani alaka da musulunci? Wallahi abin nan na ban mamaki. Kai ka ce wai su mutane ba su san cewa akwai tarihi documented ba. Shehu Usmanu radiyallahu anhu, malamansa, in kai maganan malaman Shehu Usmanu, dan Allah ba Goburawa bane da Zamfarawa da Hausawa? Su ne malaman Shehu Usmanu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi fi kowa ba? To Allah sai ya ce allamahu shadidul quwa ko? Kaga shi ma kenan akwai inda ya samu ilimin nashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka Shehu Usmanu, in ka duba littafai ko nashi ko na ‘'ya'yansa ko na ƙanninsa, za ka ga maganganun inda Shehu Usmanu ya karatu gurin malamai Hausawa. Daga cikinsu kaga dai akwai wannan Sheikh Usmanu wanda suke ce mishi Bindurri. Addur ai shine abu mai walƙiya ko? Bindur wani abu watan saboda shi in ka zo gurin shi ya gwanance a gurin lugga. Malamin Shehu Usmanu ne. Shi Sheikh Usman Biduri ɗin nan an ce mutumin hatsagen goburanci yana da shi. Ba gobiri ne. Sheikh Usman ya karatu a gurinsa. Akwai Sheikh Muhammadu Sambo wanda shi ba sullube ne. Sheikh Usman ya karatu a gurinsa. Kamun sarkin Kano Ibrahim Dabo ya sarkin Kano. Ai an yi sarkin Kano Sulaimanu. To shi sarkin Kano Sulaimanu yana daga cikin abokan karatun shi wannan Sheikh Muhammadu Sambo ɗin. Wanda Shehu Usmani ya faɗi cewa Allah ya musu baiwa waki da yawa, daga cikin baiwan akwai ilimi, akwai walittaka, akwai sarauta, akwai kaza da sauransu. To shi ma malamin Shehu Usmanu ne. Akwai Sheikh Hashim Az-Zamfari ma sunan shi. Sheikh Hashim Bazamfari. Shi dan wani gari ne Anka. Ka san Anka amma ko? Ita ma baka san Anka malam ko lalle ya kamata gaskiya Baba Misu a roƙe Yusuf na Dabo ya ɗauki Malam Yakubu ya kama hanyar Zamfara da shi ya kai shi yawo ka ga gari. To shi Sheikh Hashim Azamfari shine wanda Shehu Usmani ya littafan lugga da yawa a gurinsa. A wurinsa ya irin su muƙama, a gurinsa ya da abubuwa dai daban-daban na lugga. Akwai wannan na Argungu, na manta sunan shi wannan malamin. Akwai Shehu Jibrin wanda yake ɗan Agadas ne. Shi ma malamin Shehu Usmanu ne. Saboda haka Shehu Usmani ya karatu a gurin malamai Hausawa da waɗanda ba Hausawa ba. Iyayen Shehu Usmanu Fulani ne, ya karatu a gurin mahaifiyarsa sai da Hawwa'u, ya karatu wurin mahaifinsa sai di Muhammad, amma ya karatu kuma a gurin wasu waɗanda ba waɗannan ba. Akwai littafin da Shehu Usmanu ya rubuta a Sanidul Faqir. Idan ka duba littafin Malam Muhammad za ka ga inda Shehu Usmanu ke maganan yanda salsalan karatun shi yayi, dan shi duk kowane karatu in yayi to yana da salsala. Dalailul Khairati na Imam Al-Jazuli ai Da yayi, akwai salsalan shi ta gurin Shehu, wannan Shehu Hashim Az-Zamfari. Hadisi yana da salsala wanda daga wane, daga wane, daga wane, daga wane. A tafsiri yana da salsala. To duk zaka ga wannan bayanan da yi. Idan ka duba Ida'in Nusuhi, wannan na Nusukh na Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, zaka ga inda ya magana akan malaman da suka karatu a gurin su da littafan da suka karatu da iri-irin waɗannan. An gana wasu ai. So da haka da yawa ana ɓata fa tarihin mutane, ni ban san me yasa ba. Sarauta ce ko take sa a ɓata haka? Ko dan ni ba dan sarauta bane kila shi ya sanya ban ganin abun a wani abun nan. Kuma ina da dangantaka da Shehu Abdullahi, mahaifiyata jika Shehu Abdullahi ce. Yawwa, Shehu Abdullahi ya zo Kano ya zauna, ya rubuta Diya'ul Hukami da Dau'ul Musalli da Diya'ul Ta'wili a Kano ko? Inda ya zo ya zauna a Yanka Tsare ko a Tsakuwa ya fara zama, daga baya ya dawo ɓangaren Tamburawar Yamma. Masallacin da ya zauna yana nan. A Kano ya haifi ɗan shi Abdulkadir na biyu, don yana da 'ya'ya Abdulkadir guda biyu. Akwai Abdulkadir wanda ya sarkin Gwanda Abdulkadir, akwai Abdulkadir wanda bai sarki ba. To shi Abdulkadir wanda bai sarki ba, shi ya haifi Malam Abdulkadir ya haifi Malam Abubakar. Malam Abubakar ɗin nan wasu su ce mai Adamu, wasu su ce Abubakar, amma shi dai Malam Abubakar sunan yafi. Shi ya haifi Malam Urwatu wanda ake ce mishi Malam Gwaja. Zaka gan ka je Tambarawan sana mata kirari ana cewa Tambarawa ta Malam Gwaja. To wannan Malam Gwaja ɗin shi sunan shi Malam Urwatu. Shi Malam Urwatu ɗin shi ya haifi Gwani Husaini wanda ya haifi Malam Yahaya da ka sani baban Hajiya. To kaga yana da alaka da su ai ko? Yawwa, to amma magana ne yanda mutane ke faɗin tarihin, ko me za ka yi ka tsaya ka yi adalci a kai. Kada wai kawai saboda baka son mutum ka ƙi mishi adalci. Yanzu ko duk sukan da za mu yi akan gwamnati, akwai abin da za a faɗa na alhairi in suka yi abin alhairin a kai.